بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Surar da za mu karanta wato ita ce Suratul Ikhlas, Sura ta 112 daga cikin surorin Ƙur'ani 114. Muna cike da fata Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu ladan karatun wannan sura, kuma muna ƙarfafa fatanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da aiki da karantar wanda ke cikin wannan sura. Bayani kashi biyu zan yi game da ita wannan sura, Suratul Ikhlas. Bayani na farko shine dangane da falalan ita wannan sura. Hadisai sun taho da dama dangane da falalan Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad. Amma hadisan akwai masu kyau kuma akwai marasa kyau. Saboda guje maƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole ne musulmi a koda yaushe ya kasance yana aiki da ingantaccen hadisi, hadisin da ya tabbata, hadisin da babu shakka ya samo shaidan magabatan ƙwarai cewa hadisi ne ingantacce daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aiki da ingantaccen hadisi wajibi ne, kuma hadisin da duk ya kasance bai inganta ba ko kuma akwai zato a kansa, to wannan hadisin haramun ne aiki da shi, in ji malaman sunna magabata. Saboda haka yasa na takaita bayani game da falalan ita wannan sura, Suratul Ikhlas, da hadisai guda biyar waɗanda za ka iya rantsuwa babu kafara, waɗannan maganganu babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. To bil haƙiƙa ko ba a gaya muku ba, duk wata sura ta Ƙur'ani tana da falala. Babu laifi tawassuli da karatun Ƙur'ani. Mutum ya ɗebo wasu surori ko wata sura ko wasu ayoyi daga Ƙur'ani ya karanta ya roƙi Allah ya biya masa buƙata, wannan babu laifi a kai. Tawassuli da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala sunna ce ta manzon Allah. Malaman sunna sun ce babu laifi mutum ya karanta Ƙur'ani, bayan ya gama karatun Ƙur'ani ɗin nan ya roƙi Allah ya biya masa bukatunsa. Wannan shi ake nufi da tawassuli. Ya yi tawassuli da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ba ma kul huwa ba, duk wata sura ta Ƙur'ani wadda ta sawwaka ga mutum, in dai zai karanta ta ya roƙi Allah albarkacin wannan sura Allah ya biya masa buƙata, to cikin ikon Allah zai samu biyan buƙata, matuƙar akwai ikhlasi, sannan an bi daidai da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shirka a kai. Domin duk sa'ilin da mutum yake karatun Ƙur'ani, mala'ikun rahama saukowa suke. Mala'ikun rahama saukowa suke, don babu zikirin da ya fi karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani shine babban zikiri. Mutumin da ya riƙe Ƙur'ani ba ya lalacewa. Duk mutumin da ya riƙe Ƙur'ani ba zai taɓe ba duniya da kiyama. Kuma duk wanda ya riƙe Ƙur'ani, da ikon Allah zai samu biyan bukatunsa. Illa kawai abin da malamai suke cewa, ka karanta Ƙur'anin da kanka shine abin da aka fi so. Cewa za ka iya sawa wasu su karanta ma Ƙur'ani, wannan ma wasu malamai na ganin babu laifi saboda hujjoji masu ɗan dama da suka gabatar a kai. To amma kai ka karanta ya fi a ce wani ya karanta ma, domin idan ka karanta kana samun ladan karatu, sannan kuma kana daɗa samun fahimta, natsuwa tana daɗa zama a cikin zuciyarka, kana daɗa kusantar Allah. Don haka falalan karatun Ƙur'ani ga musulmi Falalar tana da yawa, ba za a haɗa ta da mutumin da yake sawa a sauke mar Ƙur'ani ba. Kana da kuɗi sai ka bayar ka ce a sauke min Ƙur'ani, sai ka kwanta kana ta baccinka. Shi ko wancan ya ɗauki Ƙur'ani yana karantawa da kansa. Ko da ayoyi uku ne, kai ko da aya guda ce mutum ya karanta na Ƙur'ani ya roƙi Allah, akwai fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'ansa. Ku duba labarin Usaid bin Hudayr, yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Usaid bin Hudayr yana cikin manyan sahabbai da suke garin Madina, Al-Ansar. Kun sha jin labarinsa. Hadisinsa na cikin littafin Muslim, hadisi na 796, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito. Yace wata rana Usaid bin Hudayr a cikin dare akwai wata farfajiya a ƙofar gidansa inda ake shanya dabino ya bushe. Idan an kaɗe dabino sai a taho, akwai wani daɓaɓɓen guri da Larabawa kan yi a gidajensu, sai su shanya dabino a gurin har dai zuwa bushewarsa. To a nan yake ɗaura dokinsa. Da daddare sai ya kamo hannun ɗansa ƙarami ana kiransa Yahaya, suka zo wannan farfajiya ɗin. Yana karatun Ƙur'ani, yana ta karatun Ƙur'ani, sai ya ga dokinsa, domin dokin na ɗaure kusa da wannan gurin. Dokin yana tuma, yana zabura, yana tsalle. Ya ci gaba da karatu, ya ga dokin nan fa yana ci gaba da tsalle, yana zabura, yana haniniya. Ya ce fakashi to an taɓa a Yahaya, sai na ji tsoron kada dokin nan ya taka Yahaya, wato ɗansa. Faƙuntu ilaiha, sai na tashi na tafi wajen dokin. Fa'iza mislu zullata fauka ra'asi, sai ga wani abu kaman gajimare a sama da kaina kurkusa. Wani gajimare ya sauko kusa da kanshi, fiha amsalu suraj, a cikin gajimaren akwai kaman fitilu da yawa. Lokacin da na ɗaga kaina na gani, da yake na bar karatun Qur'anin, arajat fil jawi, sai na ga kuma gajimaren yana ta tafiya cikin sama, yana haurawa sama hatta ma araha, har da ya bace ne. Yace to sai ya ci gaba da karatun Qur'ani. Washe gari da safe ya taho ga manzon Allah ya sammako, ya ce faga dautu ala rasulillah, sai na buga sammako zuwa ga manzon Allah. Fa zakartu, nace ya rasulullah, kaji kaji fa wani abin mamaki da ya faru da ni. Ina karatun Qur'ani a kusa da wata farfajiya da nake shanya dabino, ga ɗana kusa ya haya, sai dokina yana tuma, yana zabura, yana tsalle, yana ihu. Na ci gaba da karatun Qur'ani nan, doki na ya ci gaba da yin haka. In ɗaga kaina kawai sai ga gajimare kusa da kaina, cikin gajimaren ga wasu fitilu. Sai na ga wannan gajimare ya yi sama, yana ta tafiya, yana ta tafiya har ya ɓace. Wannan abu ya ban mamaki. Da ya faɗi haka sai manzon Allah ya ce masa iqra ibn Hudayr, ka je ka ci gaba da karatunka ya kai ibn Hudayr. Yace to dare na yi ko sai na sake fitowa gurin na ci gaba da karatu. Yana karatu, yana karatu, sai ko ya sake jin irin abin da ya faru jiya. Dokinsa ya kama tuma, yana zabura, yana tsalle, yana ihu. Nan ma dai sai ya bar karatu domin tsoro ya kama shi. Da safe ya zo ya ce ya Rasulullah, abin da ya faru dai shekaran jiya fa jiya ma ya faru. Kaji kaji, annabi ya sake ce masa iqra ibn Hudayr, ka je ka ci gaba da karatu, in ji manzon Allah. Yace rana ta uku sai na ci gaba da karatu, kuma ina abin da ya faru kwanaki biyu da suka wuce ya sake faruwa, sai ya bar karatu. Da safe ya taho ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, yau fa rana ta uku kenan, ka ji abin da ke faruwa da ni, in na ci gaba da karatu ga abin da ke faruwa. Sai manzon Allah ya ce tilkal mala'ikatu, ai waɗannan abu da kake gani mala'iku ne. Kanat tasma'u laka, suna sauraron karatunka. Walau qara'ta, da ka ci gaba da karatun nan, to daga jimaran ku ya sauko. La asbahat yaraha nasu ma tastatiru minhum, da an waye gari mutane suna ganin mala'iku, ba sa ɓuya ga mutane, kiri-kiri ‘yan adam za su ga mala'iku, da ka ci gaba da wannan karatu ɗin.
Amma kar ka yi tsammani kai in ka je kai haka za ka ga mala'ika dattijo. Wannan karama ce, karama ce da Allah Maɗaukaki ya keɓe wannan bawan Allah da ita. Usaid bin Hudayr. Me yasa muka ce ba za ka gani ba kai? Saboda Allah ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Saboda Allah ya ce a cikin suratu Maryam, wata rana mala'ika Jibril ya ɗauki lokaci mai tsawo bai zo gurin Annabi Muhammad ba. Manzon Allah ya yi bege, ya yi bege, ya ga mala'ika Jibrilu. Aka daɗe can sai ga mala'ika ya zo ya ce, kai, me yasa ka daɗe baka zo min ba? Iko ka san ina sha'awan ganin ka saboda kana taho min da sako daga wajen Allah. In ban ganka ba sai in yi zato ko Allah yana fushi da ni. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai mala'ika Jibril Allah ya saukar da ayoyin nan amsa ga Annabi Muhammad. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu mala'iku ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. In ka ga mun sauko to Allah ya ce ku sauko, in Allah bai ce mu sauko ba, ba ma saukowa. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma kana rabbuka nasiya. Duk abin da ke gaban mu na Allah ne, abin da ke bayan mu na Allah ne, kuma Ubangijinka bai zan mai mantuwa ba, bai manta ba. Wa ma baina zalika ko da abin da ke tsakanin haka, wato abin da ya wuce da abin da ke faruwa yanzu da wanda zai zo gaba, mala'ika Jibril ya ce duk na Allah ne. Ubangiji bai zan mai mantuwa ba. Idan ka ga ba mu zo ba, Allah ne bai umarce mu da zuwan mu ba, ba kuma dan ya manta ba ne. Saboda haka kai don kayi karatu sai da umarnin Allah. Amma dai hadisai da yawa ingantattu sun tabbatar mana cewa duk mutumin da ya zauna yana karatun Qur'ani, mala'iku rahama na sauka a gurin. Wallahi billahi ka rantse ma kowa inda muke ɗinnan a yanzu akwai mala'iku. Me muke karantawa? Bare ma muna karanta kulhuwa, babban sura. Allah ka ƙara mana imani. Karama ce Allah ya keɓe Usaid bin Hudayr da ita, karama ce, daraja ce, yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad. Wannan in ka duba littafin Bukhari, Imam Bukhari ya kawo hadisi mu'allakan gaba da hadisi na 3805, yana cewa in dare yayi Usaid bin Hudayr yana zuwa karatu. Idan ya tafi karatu da shi da Ubbad bin Bashar, dukkansu musulman Madina ne. Duhu ya yi lokacin da suke barin gidan malaminsu Mus'ab bin Umair, shine babban malami da Annabi ya tura Madina kafin ya hijira ya koma Madina. In sun je sun ɗau karatu gaban wannan malami, wannan sahabi na manzon Allah, dare ya yi lokacin da za su koma gida, sandan da suke riƙe da ita sai ta kama haske, sai ta zame fitila, tana haska musu hanya. Amma da sun taho mararaba, Usaid bin Hudayr zai ɗauki hanyar gidansa, Ubad bin Bashar zai ɗauki nashi hanyar gidan, sai kowa daga cikinsa sandansa ita kuma ta kama haske. Amma daga inda suka fito sanda ɗaya ce za ta yi haske tana haska musu hanya. Suna zuwa junction da kowa zai kama hanyar gidansa, sai kowa kuma sandansa ta kama haske. Sai sun isa gidajensu sai sandan nan ta ɓace, ba ka sake ganin haske. Karama ce Allah ya ba su, kuma ka duba hadisin na cikin littafin Bukhari. Don haka maganar gaskiya ce. Jama'a, Qur'ani akwai falala mai yawa a cikin su. Mu riƙe Qur'ani da gaske wallahi. Babu abin da za mu roƙi Allah da shi da ya wuce littafin Qur'ani. Ba mu da gata wadda ta wuce littafin Qur'ani. Cikin mu'jizar da Allah ya bawa Annabi Muhammad sama da guda 1000, babu mu'jizar da ta fi Qur'ani. Domin littafin Qur'ani shine wanda tun bayan rasuwar manzon Allah har zuwa yau ba a yi ƙarin baƙi guda ba, kuma ba a rage baƙi guda ba, yana nan yadda yake. Akwai wani littafin da ya samu irin wannan tsaro banda Qur'ani? To ya kamata ya zama abin alfaharinmu, domin maganar Allah ce, wa kalimatullah hiya al-ulya, maganar Allah ko ita ce mafi ɗaukaka. Malamai suka ce daidai ne mutum ya yi tawassuli da karatun Qur'ani ya roki Allah. Don haka ba sai mun karanta muku falalan kulhuwa a in ka karanta ta sau kaza za ka samu mata. Ka san akwai wanda ake bashi irin wannan lakari ko?
In dare yayi ka karanta kul huwa sau 700. Kai tai gyangyaɗi na kama ka kana kul huwa. To babu laifi. Karatun Qur'ani babu laifi a kansu. Za mu ji bayani daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daidai ne mutum ya dinga karatun Qur'ani da nufin Allah ya biya masa bukatunsa. Hadisai kamar guda biyar ne zan yi bayani dangane da falalan qul huwallahu. Waɗannan hadisai kuma dukkan su ingantattu ne daga bakin manzon Allah. Hadisi na farko yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5013. Abu Sa'id al-Khudri makwabcin Qatada bin Nu'man ne, dukkan su sahabban Annabi ne. Abu Sa'id al-Khudri yana maƙwabtaka da Qatada bin Nu'man. To sai ya ji shi yana ta karanta qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, yana karanta ta har zuwa ƙarshe. Yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa tsawon dare, sai da gari ya waye. Da alfijir ya keto, falamma asbaha, ka san su sahabban Annabi in sun ga sabon abu to suna zuwa su yi tambaya ga manzon Allah. Da wurwuri za su zo su ce, to ya Rasulullah, mun ga fa an yi kaza, ina hukuncin shi? Saboda gudun bid'a. To shi Abu Sa'id al-Khudri bai taba ganin Annabi ya kwana yana maimaita karatun kulhuwa ba, bai taba ganin kuma wani sahabi yayi haka ba. Sai ga Qatada bin Nu'man ya kwana yana karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana sallar asuba, ana sallama, ya ce ya Rasulullah, makwabci na Qatada bin Nu'man ga irin abin da ya jiya, ni ko ina so in san hukunci. Daidai ne a kwana na karatun kulhuwa? Wato lokacin da ya faɗa ma Annabi wannan magana, ya faɗa wa manzon Allah kamar ya rena sura, ya ce kado ya kwana kulhuwa kawai yake ta karantawa, kulhuwa kawai. Wato ya rena take na ko? Saboda ayoyinta ba yawa, kalmomin ciki ma ba yawa. Dan me ba zai ɗauko Qur'ani gaba ɗaya ba ya ta karatunsa, kulhuwa kaɗai ya ta maimaitawa, kulhuwa kacal? Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, innaha la ta'dilu thuluthal Qur'ani. Na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, kaga suran nan da ya kwana yana karatunta tana daidai da ka kasa Qur'ani kashi uku ka ɗau kashi ɗaya. Don haka ka daina raina ta. Shi kenan daga nan mun samu wata hujja mai ƙarfi. Ashe babu laifin mutum ya kwana yana maimaita kul huwallahu ko? Domin ga sahabin Annabi Muhammad Qatada bin Nu'man ya kwana yana maimaita qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzon Allah kuma ya tabbatar da cewa yayi daidai, har ma ya ce abin da ya karanta ɗin nan, ita qul huwa guda ɗaya tana daidai da sauke wato sulusin Qur'ani, one third na Qur'ani. A wata riwaya, hadisi na 5014, Abu Sa'id al-Khudri ya ce innahu qama min as-sahari, ya tashi ne daga lokacin da ake fara yin suhur, kamar misali daga ƙarfe 3 ko 3:30 na dare ko zuwa ƙarfe 4, ya qara'u, yana ta karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace la yazidu alaiha, baya ƙara komai akai. Saboda haka gari na wayewa ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ga abin da Qatada bin Nu'man yake ta yi. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, wato shine Allah, qul huwa ɗin nan tana daidai da a kasa Qur'ani kashi uku a ɗau kashi guda. Jama'a, mun kyakkyawan riko da qul huwallahu. Malamai suka ce abin da Annabi ke nufi a nan shine Qur'ani dai karantarwa uku ne. Na farko dokoki, yi ko ka bari. Na biyu tauhidi, na uku kuma kissoshi na annabawa ko mutanen kirki magabata. To qul huwa ko ta ɗauki tauhidi baki ɗaya.
Don haka in ka karanta kulhuwa kamar ka karanta ɗaya daga cikin uku na karantarwar Qur'ani kenan. Wasu kuma suna ganin falala ne, wasu ma suna cewa lada ne. To alal aqalli abin da manzon Allah yake nufi shine duk mutumin da ya karanta kulhuwa ya karanta kashi ɗaya cikin uku na Qur'ani, in ma ta sashin lada ko ta sashin falala ko kuma a'a bisa la'akari ne da karantarwar da ke cikin Qur'ani. Wannan shine falala ta farko. Hadisi na biyu yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 515. Har yanzu dai Abu Sa'id al-Khudri shi ya rawaito shi. Wata rana ana zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna zaune majalisar manzon Allah. Sai Annabi ya ce musu, ayajizu ahadukum an yaqra'a thuluthal qur'ani fi lailatin? Yanzu ko ɗayanku ya gaza, yanzu ɗayanku ya gaza a ce a dare ya karanta kashi ɗaya cikin uku na Ƙur'ani? Yanzu kun gaza haka? Da daddare a ce kun sauke kashi ɗaya cikin uku na Ƙur'ani one third. Manzon Allah yana faɗa musu haka sai tashi ya shiga cikin gida. Fa shaqqa zalika alaihim, wannan magana sai ta yi musu nauyi su sahabban Annabi. Bayan Annabi ya shiga cikin gida sai suna ta muhawara, kai kashi ɗaya cikin uku na Ƙur'ani, Ƙur'ani yana da nawa, izu nawa? Izu 60 ko? Mutum ya kasa shi kashi nawa kenan? Kashi uku za a samu izu nawa? Ayyuna yutiqu zalika, waye zai iya karanta izu 20 a dare? Kaga yanzu akwai mai saukewa ai ko? Ya sauke Qur'ani a dare ɗaya. Su suna mamakin waye zai iya sauke izu 20, saboda irin karatun da suke yi karatu ne irin na Annabi Muhammad. Mu ko karatu da muke yi karatu ne irin na gardawa. A numfashi ɗaya zai sauke daga alamtara zuwa nasi. Numfashi. Alamtara. To shi ko Annabi aya ɗaya bayan ɗaya yake karatu, babu sauri, ba garaje, ba hanzari. Annabi haka yake karanta Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Arwah wata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ke rawaito aka ce idan Annabi yana karatu zaka iya ƙirga harafin ma da ke fita daga bakinsa, ba ma kalmar ba, harafi ma zaka iya kirgawa. Manzon Allah bai garaje a sallah. Yanzu ana asham, wasu masallatan wai ana kiransu ne akwai roka, akwai dafa duka. Ana gama sallah sai ka ji duk zufa ya kama ka, ko ina ka jike sharɓal saboda tsaban sauri a sallah. Wani ma baya tafiya, wai ta asham ai ba a mata tafiya, in ji wa. To lokacin da manzon Allah ya fito daga gidansa sai suka ce ayyuna yutiqu zalika ya rasulullah, ya manzon Allah, waye cikin mu zai iya karanta izu 20 a dare? Kai, waye kenan zai iya? Kaji fa, la hawla wala quwwata illa billah. Kaji yadda mutane da suke ba makaratun Qur'ani hakki, karanta shi babu ganda. Fa qala, sai manzon Allah ya ce Allahul wahidu samadu sulusul Qur'an. Qul huwa ɗin nan in kun karanta, kun karanta kamar izu 20 ne daga cikin izu 60 na Qur'ani. Hadisi na uku yana cikin littafin Muslim, hadisin Abu Huraira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, uqsidu fa sa'aqra'u alaikum sulus al-Qur'an. Ku je ku taro min duk sahabbai na gaba ɗaya garin Madina, ku kawo musu kaf, zan karanta muku kashi ɗaya cikin uku na Qur'ani yau. Manzon Allah sai ya shiga gida, sahabbai suka fita fa gabas, yamma, kudu, arewa, duk wani lungu inda duk aka ga sahabi, kai maza zo mu je, ga wata falala babba yau manzon Allah zai karanta mana kashi ɗaya cikin uku na Qur'ani. Sahabbai suka cika masallacin manzon Allah maƙil. Fa kharaja, sai manzon Allah ya fito, yana zuwa sai ya ce musu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzon Allah ya shiru, suna jira wai su ji ko zai ci gaba. Shiru, a'a.
Ya da ya Rasulullah, sai annabi ya ce musu innaha la ta'dilu sulsul Qur'an. Ai wannan surar tana daidai da kashi ɗaya cikin uku na Qur'an. Littafin Muslim. Hadisi na huɗu yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 7375. Shi ma hadisi ne ingantacce. Nana Aisha ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani ayari na mayaka su tafi su yi yaƙi. To da za su tafi yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro mutum ɗaya daga cikinsu ya ce to yanzu kai ne shugaban waɗannan mayaƙa ɗin, kai ne kwamanda. To ka san kuma kwamanda shugaba shi yake ba da sallah. To da aka tafi wajen yaƙi ɗin nan, wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, duk suran da ya karanta a sallah suna jam'i, idan ya karanta sura fa yaqtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya kawo qul huwa ya cika da ita. Duk raka'an da ya tashi in da ya kawo wata sura to sai ya cika da qul huwa. Falamma raja'u, to sa'ilin da suka dawo ba hali su yi masa tawaye domin shugaban su ne ko annabi ya naɗa shi. Amma suna dawowa zakaru zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya rasulullah, mun tafi yaki dai Allah ya ba mu nasara, to sai dai kuma fa ga wani abu da muka gani sabo, shi wannan kwamandan da alamar da ya kago bid'a. Me yake yi? Yato mu dai mun sani in kai kana sallah da ka karanta Fatiha sai ka karanta sura shikenan. Annabi ya ce eh haka ne. Sai to amma shi in ya karanta sura sai ya kawo kulhuwa ya cika da ita. Duk raka'an da ya karanta Fatiha yayi sura to sai kuma ya cika da kulhuwa. Sai manzon Allah ya ce to saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalika. Yace ku je gida ku je ku tambayo shi, baya gurin. Ku je gida ku tambaye shi dan me yasa yake haka, me ya hujjarsa? Ko qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Fasa'aluhu, suka bi shi har gida, suka yi sallama ya fito, ce to mu dai mun kai karanka. Ba abin da kake nan ba mu gamsu da shi ba. Kuma annabi ya ce mu zo mu tambaye ka wai ina dalili, me yasa kake cika kulhuwa bayan ka karanta wata sura sai ka cika da kulhuwa? Sai ce to ga amsa, li'annaha sifatur rahmani, saboda kulhuwa siffar Allah ne mai jin kai, wa ana uhibbu an aqra'a biha, kuma ni dai kawai ina son karanta ta ne, kaji dai ba ma wani dalili. Ku je ku ga wa manzon Allah. Shi kenan dalilin ka ya ce ƙwarai. Suka jiyo, ka duba sahabbai ba sa ƙyale kankanin abu sai sun yi bincike akai. Yau shugaba yana kaza shikenan sai a bi shi bini zoi ko bini zoi ku tafi wuta zoi. Bayan shugaba ya kawo sabon abu sai ka tambaye shi ko ina hujjarka? Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shugaba ya kawo sabon abu tambaye shi ina hujjarka. Idan ba shi da hujja rabu da shi, domin in ka bi shi ina za ku gangara? Wuta. Saboda haka suka zo da tambaya ga manzon Allah, suka koma suka ce ya Rasulullah mun tambaye shi. Annabi ya ce to bai amsa da ya baku? Ka ce mu dai abin da ya ce mana wai saboda kulhuwa siffar Allah ce, sannan kuma shi dai a taƙaice ma yana son karatunta ne kawai, don haka shi yasa yake karantawa. Sai annabi ya ce to akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, ku koma ku je ku gaya masa Allah yana son shi, tunda dai yana son Allah ne yasa yake karatun kulhuwa. Malamai suka ce wannan ma sai ya zama sunna, domin sunna abu uku ne, ko dai maganar manzon Allah, ko aikin manzon Allah, ko ikrari na manzon Allah. Shikenan kun ga dai annabi bai yi ba, amma wani yayi kuma annabi ya tabbatar. Tunda annabi ya tabbatar, wa ya isa ya hana ka yanzu? Sai kuma na biyar, hadisin na cikin littafin Bukhari, hadisi na 774. Wannan hadisin Anas bin Malik shi ya ruwaito shi. Wato kun sani lokacin da manzon Allah ya yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, bayan annabi ya shekara 13 a Makka ya yi ƙaura ya koma Madina ko? A Madina ya zauna shekaru 10, nan Allah ya karɓi ransa, nan aka binne shi. To lokacin da manzon Allah ya yi ƙaura daga Makka yana tafiya Madina, Da ya iso, kafin ya shiga garin Madina, akwai wani ƙauye da ake kiransa Quba. Quba, duk wanda ya tafi Makka, Allah ya taimaka ya isa Madina, ya san Quba. Wannan ƙauye ne wanda ke kusa da Madina, yana kudu maso yamma da Madina. Manzon Allah sai ya sauka a gidan wani mutum a wannan ƙauyen. Wannan mutumin sunansa Kulthum bin al-Hidmi bin Imri al-Qais al-Ansari, musulmi ne, ya musulunta tun kafin annabi ya taho garin. A nan manzon Allah ya sauka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidan shi, in ka duba al-Isaba na Ibn Hajar zaka ga wannan bayani. Sai ya kira shi ya ce masa, Kulthum, wannan farfajiyar, wato yana da fili a gidan shi, ya ce ina son ka yi min kyautar filin nan, zan gina masallaci. Domin lokacin Allah ya wajabta yin sallar juma'a, duk shekarun da manzon Allah ya maka ɗin nan ba a sallar juma'a, amma ƙaura da annabi yayi daga Makka zai dawo Madina, akan hanya Allah ya saukar da wajibcin sallar juma'a. Sai ce to ina so ka yi min kyautar wannan fili, zan gina masallaci. Sai ce ai shikenan ya Rasulullah, gina. Manzon Allah kawai sai ya tuɓe, ya zage, ya naɗa hannun rigansa kai, ya kama ɗaukan duwatsu da kansa, ana tona foundation, aka kama gini. Ya khudhu sakhrata bi nafsihi hatta yasharuhu. Manzon Allah zai je ya cicciɓo ƙaton dutse, ƙaton dutse mai nauyi, har dutsen yakan sa manzon Allah yana tangal tangal kamar zai faɗi. Ka duba Tarihul Madina, mujalladi na farko, shafi na 52. Akwai wata sahabiya mace ce cikin sahabban annabi, ana kiranta Ash-Shammus bintun Nu'man. Tace wa anzuru ila bayadi turabi ala batnihi aw surratihi. Tace wallahi sai ina ganin yadda annabi ke daga dutsen nan, saboda ya daga rigansa ya nade, sai in ga cikinsa ga ƙura, har cibiyarsa ga ƙura nan, saboda ya rungumi dutsen. Wato yana kasan dutse in yana da nauyi dole sai ka hada da jikinka, yana tafiya da ƙyar. Duba aiki na masallaci, manzon Allah bai yi umarni ai kawai ba, da shi ake yi saboda samun lada, saboda nuna mana falalan gina masallaci. Ta ce fa ya'ti rajulu min ashabihi, nan da nan sai na ga wani daga cikin sahabbai ya taho a guje, wa yaqulu, ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, i'tini akufuka. Sahabin da ya taho ya ce ya rasulullah, na fanshi babana da mamana da kai, ka bani don Allah in taimaka maka, je ka zauna inuwa mana ya rasulullah, kana babban mu a ce kana ɗaukan dutse, ka bari kawai je ka zauna, ni zan yi. Manzon Allah sai ya ce masa khudh mislahu, je ka ɗau irinsa kai ma, je ka ɗau irinsa. Ana ginin masallaci ka zauna gindin inuwa, mu ne manya. Shi ku annabi da kansa yake zuwa yana cicciɓan dutse, ko da wanda ya fi manzon Allah daraja a al'ummar musulmi. Amma wani ya taho zai karɓi, annabi ya ce la, khudh mislahu, je ka ɗaukai ma irinsa in kana son samun lada, kar ka karɓi nawa. Duk fata muke mu tsira. Aiki yayi aiki, su sayyidina Abubakar duk ana gurin ana ta fama ana gina masallaci. Abdullahi bin Rawaha yana rera waƙa, aflaha man yu'alijul masajida, da annabi da sahabbai sai suna amsawa masajida, wa yaqra'u alqur'ana qa'iman wa qa'ida, da annabi da sahabbai su ce wa qa'ida, wa la yabitu al-layla anhu raqida, annabi da sahabbai sai su ce raqida. Ka san idan ana waƙa yake ya fi tafiya ko? Ko za mu rera ne? A idan kun ce a sai in ji dalili. Ga dai annabi kuma da shi ake amshi. Kaka sara kaka. To kalmar ƙarshe kaɗai suke maimaitawa. Abdullahi bin Rawaha wani fitaccen mawaƙi ne cikin manyan sahabban annabi Muhammad, wanda ya shahada a yaƙin Mu'ta, Allah ya ƙara masa yarda. Yana cewa aflaha man yu'alijul masajida, duk mutumin da yake gyara masallatai wannan yayi babban rabo. Sai manzon Allah ya ce masajida, masallatai ƙwarai, wa yaqra'u alqur'ana qa'iman wa qa'ida, Mutumin da ke karanta Qur'ani a tsaye ya karanta Qur'ani a zaune yayi babban rabo. Sai su maimaita su ce wa qa'ida, sai ce wa la yabitu layla an huraqida, mutumin da baya kwana yana ta shirga bacci yana ta zalla, wannan ma yayi babban rabo. Sai manzon Allah ya amsa, cikin ukun nan wanne kake? Wanda ke gyara masallatai, wanda ke karanta Qur'ani a tsaye a zaune, wanda baya kwana yana ta shirga bacci, sai ya tashi yayi sallah, wanne kake ciki? To waƙan nan kafin in tsallaka ya kamata in yi magana a kanta. Wannan bai nuna muku cewa waƙa halal ba ne, waƙa haram ne. Har ma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar tashin kiyama za a samu malamai da za su halatta waƙa. Waƙa haramun ce, Allah ka tsare mu. Don haka wasu ke ƙoƙarin bambanta waƙe da waƙa. Waƙa ita ce wadda ake mata kiɗa ana rawa da sauransu. Waƙe kuwa kalmomi ne ke fita daga baki, babu kiɗa babu rawa. To kalmomi ne wadda aka shirya su na fasaha, wannan ita ce ake kira waƙe, shi'ir kenan ko? To idan mutum ya yi, tana da sharuɗa guda uku. Na ɗaya, ma'anar waƙe ɗin ya zama babu kalmar da ta saɓa karantarwar Annabi Muhammad. A cikin waƙen da aka shirya babu shirka, ya zama babu wata kalma da ta saba karantarwar manzon Allah, to wannan waƙe halal ce. Sannan wannan waƙen ya kasance ba a yi mata kiɗa, waƙar ba a mata kiɗa ba. Sannan na uku, ya zama jin wannan waƙen bai hana ka sauraron karatun Ƙur'ani ko zuwa wa'azi ko kuma wato yawan ibada ba. Idan waƙe yana shagaltar da kai daga karatun Ƙur'ani ko zikiri ko sallah, to wannan waƙe ya zama haram. Matuƙar ya ɗauki sharuɗa guda uku ɗin nan halal ne. Ka tambayi duk wani malamin sunna, ka yi masa ƙalubale, wannan gaskiya ne, babu shakka a kai. Ga manzon Allah ya yi. Allahu akbar. Allah ka samu koyi da sunnar Annabi. Saboda haka duk wani malamin sunna magabaci zaka samu akwai waƙe da ya shirya. Kai hatta Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, khulafa'ur rashidin, dukkan su akwai waƙe da suka yi. Da a ce waƙe bid'a ce ko shirka ce ko kafirci ne da ba su yi ba. Amma dai sharuɗa guda uku ɗin na ake dubawa. Shi yasa kaji ana aibanta ishiriniya, saboda ba wai wani abu ba, ta saba sharaɗi guda cikin sharuɗa uku ɗin nan. Lafuzzan, akwai lafuzzan da ake ganin sun saba karantarwar manzon Allah. Allah shi samu gane. To wannan masallaci yana da falala masu ɗimbin yawa. Na ɗaya, masallacin nan da aka gina a cikinsa ne Annabi Muhammad ya fara sallar Juma'a. Wannan masallaci na Quba, masallacin da ya gina a gidan Kulthum bin al-Hidm bin Imr al-Qais al-Ansari. Na biyu, wannan masallacin Allah ya faɗa mana shi cikin Qur'ani a suratul Tauba aya ta 108, ya ce la takun fihi abada, yana magana wani masallaci ne na daban, sai ya ce la masjidun.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah a ranar farko. Ranar farko wace ce ranar farko? Ranar farko na tarihin musulunci kenan, domin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga wannan rana aka fara lissafi, ranar da manzon Allah ya sauka a Quba. Allah ya ce masallacin nan da aka gina a Quba masallaci ne da aka gina shi akan tsoron Allah. Shi akwai wani masallaci a duniya da ya samu wannan shaida? Babu shi. La masjidun ussisa ala taqwa, masallaci ne da aka gina shi akan tsoron Allah, min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Allah ya ce wannan masallaci ya fi cancantan ka riƙa tsayuwa kana sallah a cikin sa ya kai Muhammad. Sai Allah kuma ya gaya mana wata falala ta gaba ga mutanen Quba. Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, a cikin masallacin akwai wasu mutane da suke neman tsarkaka. Su waye? Mutanen wannan ƙauye na Quba, mutanen da suke sallah a wannan masallacin. Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu neman tsarki, Allah ka samu na ciki. Lokacin da ake gina wannan masallacin, Allah ya turo mala'ika Jibrilu da kansa. Mala'ika Jibrilu ya sauko ga Annabi Muhammad, ya ce na zo da sako. Manzon Allah ya ce menene saƙon?
Ya ce Allah ya turo ni ne ni kuma ni ma in ba da gudunmawa a ginin masallacin nan. Kana gini da kanka kana ɗaukan dutse, to ni ma gani na zo da aiki, zan yi aikin nima. To kai kuma wani aiki za ka yi mana? Sai ce ni aikin da zan muku shine, kaga dai daga Makka zuwa Madina gari ne, wuri ne mai isa. Tambayi wanda ya tafi aikin haji, za ku bar Makka misali ƙarfe 10 na dare, Madina kai ƙarfe 10 na dare, kafin ku isa Makka sai kusan gari ya waye. Tafiya kuke, tafiya kuke, wuri ne mai isa tsakanin Makka da Madina. Yaya za su yi su gane alƙibla? To aikin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya yi kenan. Shi kuma gudunmawarsa kenan, ya shata musu alƙibla na jikin goshin masallaci. Don haka malamai suke cewa duk duniya ba masallacin da yake da alƙiblan daidai irin masallacin Quba. Shine masallacin farko da annabi ya gina a duniya, shine masallacin da aka fara sallar juma'a, shine masallacin da yake alƙibla saiti ba shakka. Yanzu masallacin nan ba mu da tabbacin yana daidai da alƙibla, ko muna da shi? Ba mu da tabbaci, sai dai kwatance. Me ma yana kallon Sudan ne. To amma dai Allah ya san niyyar mu ko? Tanin karnai shaytan ko? Ba alƙibla ba kenan. Alƙibla daban, mafitar rana daban. Ilimi ne wanda ya kamata kafin mu gina masallaci sai mun tambayi malamai, a zo a sa mana alƙibla. Wannan wani babi ne wanda mutane da yawa sun rafkana a kansa. Allah shi samu gani. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ziyartar wannan masallacin, domin bayan annabi ya gina masallacin ya ɗan zauna a Quba na wasu kwanaki, manzon Allah sai ya kaura sai ya isa Madina. Amma yanzu da Quba da Madina duk a haɗe suke. Quba din tana cikin garin Madina, saboda Madina ta yi faɗi, ta haɗe wannan ƙauyen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya isa Madina yana yin ziyara Quba, yana kawo ziyara Quba ya zo ya yi sallah a wannan masallacin, saboda Allah ya ce masa a haƙƙo an taquma fihi, ko wannan masallaci ya cancanta ka zuwa kana ka duka zuwa ya kai Muhammad kana sallah a ciki. Annabi yakan tafi wani lokaci daga Madina ya tafi a ƙafa, wani lokaci kuma ya tafi akan abin hawa, saboda akwai malaman bid'a da suke cewa wai ziyarar masallacin a ƙafa ya fi lada. Wannan kuskure ne. Manzon Allah yakan tafi a ƙafa, yakan hau kuma abin hawa. Abdullahi bin Umar shi ma yana haka. Ka duba littafin Bukhari, Sahihul Bukhari. Allah shi samu gani. Don haka hadisi ya tabbata ingantacce, annabi ya ce man tatahhara fi baitihi, duk wanda ya yi tsarki daga gidansa, kayi alwala daga Madina, ga wanda ya tafi aikin haji, a masaukinka ake son kayi alwala. Yana da kyau mu kiyaye, Allah ka sa mu samu daman tafiya Madina. To idan ka isa Madina ana son ka yi alwala daga masaukinka, sannan ka kai ziyara masallacin Quba. Don annabi ya ce wanda ya yi alwala daga gidansa, thumma ata masjida Quba'in, ya tafi masallacin Quba yayi sallah, fa salla fihi salatan, yayi sallah a gwargwadon abin da ya sawaka, raka'a 2, 4, 6, 8, kana lahu ka ajri umratin. Manzon Allah ya ce yana samun lada kamar wanda ya tafi umra. Ka je kai nafila raka'a 2 a masallacin Quba, kana samun lada kamar wanda yayi umara. Kun ga wannan masallaci yana da falala ko? To lokacin da manzon Allah zai bar garin Quba zai isa Madina, domin nan ya fara zango, ya gina wannan masallacin. To da zai tashi, lokacin da duk yake zama a garin shine liman ko? To yanzu da zai tashi sai ya kira mai gidan, wato mai masaukinsa shine Kulthum bin Hidimi. Yace masa Kulthum, yace na'am, a gaban sauran sahabbai yan garin Quba din, yace yanzu na barka kai ne limamin wannan masallacin. Shi wanda ya kyautan filin da aka gina masallacin Quba din, sai ce ka madalla. Kuma dama mutanen garin suna girmama shi, sai ya zama limamin wannan masallaci na Quba. To wancan hadisi da ke cikin littafin Bukhari, hadisi na 774, Anas bin Malik ya ce Annabi da ya koma Madina, Kulthum bin Hidim ya ci gaba da limanci a masallacin Quba. To shi limancinsa kuma sai yana yi saɓani irin na Annabi Muhammad. Shi mai masaukin manzon Allah ɗin nan wanda ya zama limamin su bayan tafiyar Annabi Muhammad. Wa kana kullama iftataha suratan, Duk sa'ilin da ya tashi sallah, idan wato ya karanta Fatiha, to kafin ya karanta sura, ya qara'u biha lahum, sai ya karanta musu qul huwallahu. Sannan in ya gama qul huwa sai kawo wata sura. Kaga wancan sahabin da aka nada ya zama shugaban wani ayarin mayaka, shi idan ya karanta sura ne sai ya cika da qul huwa ko? To shi kuma wannan kafin ya karanta sura din sai ya karanta qul huwa. Duk raka'an da zai yi, inda zai karanta Fatiha zai karanta sura, to kafin ya karanta sura sai ya fara da Fatiha. Sai ya fara da qul huwa ko? Na'am. To hatta ya furuga minha, wato zai karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, sannan sai kawo wata sura kuma. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli raka'atin, shikan kowace raka'a ma haka yake yi, ba ruwansa da sallar azhar raka'a biyu na farko ne ake karanta Fatiha da sura, biyu na ƙarshe ba a karanta sura sai Fatiha kawai ko? Ina shi duk wata raka'a in ya tashi zai yi sai ya karanta Fatiha, ya karanta kuma qul huwa, ya kawo sura. Kai, mutanen Quba abin sai ya zama musu sabo. Ranan bayan ya gama sallah suka ce masa, ya kamata mu yi magana da kai fa. Annabi dai shine manzo na Allah, kuma ya zo garin nan, shi ya gina masallacin nan, ya limance mu har ya tafi ba mu ga yana irin sallar da kake ba. Innaka taftahu bi hadhihi sura, kana buɗe sallarka da wannan sura. Thumma la tara annaha tujzi'uka hatta taqra'a suratan ukhra. Sannan misali in ka karanta Fatiha ka karanta qul huwa, ai to ya ishe ka, to don me kuma zaka kawo wata sura? Kuma ba ka da kowace sallah kowace raka'a sai kai haka. To gaskiya za mu gaya maka, mu masu bin manzon Allah ne. Fa in ma taqra'u biha wa in ma anta da'aha wa taqra'u bi ukhra. Ko dai in ka karanta Fatiha daga yau ka karanta qul huwan, mu je kai ta yin qul huwan dai, amma kar ka kawo wata sura. Ko kuma in ka karanta Fatiha ka kawo wata sura ka rabu da qul huwa. Amma in ba haka ba mu ba za mu yadda ba, saboda ba mu ga Annabi Muhammad yana haka ba. Fa kala sai ce haka ne, eh. Ce to ma ana bi tariki haku, je ku yi abin da za ku yi, ba zan bari ba. Mai zafi ne mutum, ce ba zan barin ba. In ahabbtum an a ummakum bi zalika fa'altu, in kuna son in ci gaba ni in zama limami ku, kun dai gani annabi ne ya limantar da ni. In kuna so in ci gaba da limancin ku to hakan zai. Wa in karitum taraktukum, idan kuma ba ku so sai in bar limancin ku nemo ne. Shine Anas ya ce wa kanu yarawna annahu min afdalihim, suna ganin kuma dukkan garin ba wanda ya fi shi. Wa karihu an ya'umahum ghayruhu, kuma ba sa son a ce wani mutum ne ya limanci ba shi ba. Sai suka ƙyale da shike annabi duk sati yana kawo ziyara Quba, domin sunna ce in dai kana Madina kar ka ce zaka je ka ziyarci masallacin Quba sau ɗaya kawai, duk sati ka kai ziyara, sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu suka ce mu je mu kai ƙarin ya ku bari, ba annabi yana zuwa duk sati ba, in ya taho sai mu faɗa. Shikenan suka bar shi yana limanci. Falamma atahum annabi, lokacin da annabi ya kawo musu ziyara, akhbaruhu al-khabara, ya suka bashi labari, ya rasulullah ka zauna a garin nan, kai ka gina masallacin nan, ka mana limanci, mu ba mu taba ganin kana sallah irin wanda wannan yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya sai ya ce masa, ya fulan, ya kai Kulthum bin al-Hidmi, ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuka, me yasa ba za ka yi irin abin da mamunka suke so ka yi ba? Tunda sun ce ba sa son ka riƙa hada sura biyu ɗin nan, ka bari mana ka riƙa yin guda. Wa ma yahmiluka ala zalik luzumi hadhihi sura, kuma me yasa ma ka riƙe wannan sura fi kulli raka'atin, kowace raka'a ce ka karanta ta? Gashi ne kaga shi annabi da yana misali sallar azhar raka'a biyu na farko Fatiha da sura ko raka'a biyu na ƙarshe fa Fatiha kadai ko, amma shi duk wata raka'a in ya karanta Fatiha sai ya karanta kulhuwa. Duk ya ce to me yasa ka riƙe wannan sura kowace raka'a sai ka yi? Fakala sai ya ce wa annabi inni uhibbuha, saboda ina son surar ne. Fakala sai annabi ya ce masa hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, son da kake ma wannan sura ya shigar da ka gidan aljanna. Wato kai tsaye ma annabi ya ce son da yake yi ya ma shiga aljanna kawai. Ashe kaga wannan ma ya tabbatar mana da ita wannan sunna ko? Domin da laifi ne da manzon Allah ya hana shi take.
Allah shi ƙara masa yarda. Shi ne mutumin farko da ya mutu daga cikin sahabban Annabi a garin Madina. Bai daɗe ba yana limancin Allah ya karɓi ransa. Allah ya ƙara masa rahama. To sannan hujja falalatta na shida, falalan ita wannan sura ta Kulhuwa. Mun sani cewa hadisai da yawa sun tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya taho witiri, witiri shine sallar ƙarshe a dare da ake yi, ko sallar da aka fi so mutum ya yi a ƙarshe. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu akhira salatikum fil layli witra, ko bil layli witra, sallar ku ta ƙarshe na dare ku sanya ta zama witiri. To sallar ƙarshe ɗin nan idan Annabi ya zo karanta, wato karatu a sallar, ita raka'ar ƙarshe, manzon Allah yana karanta qul huwallahu ahad. Wani lokaci ya hada da falaki da nasi, wani lokaci ita kadai qul huwan ma ya karanta sai ya ruku'u. Kun ga wannan yana tabbatar muku falalan qul huwallahu ahad. Sannan kuma hadisi ya tabbata wanda mun gabatar da bayani, idan manzon Allah ya tashi raka'atai al-fajr yakan karanta qul huwa a raka'a ta ƙarshe, a raka'ar farko ya karanta qulya, raka'a ta ƙarshe ya karanta qul huwa. Sannan hadisi ya tabbata mun yi bayani, duk sa'ilin da Annabi ya zo kwanciya yana haɗa hannayensa ya karanta qul huwa, falaki, nasi, ya tofa ya shafe jikinsa sau uku. Kun ga wannan yana nuna muku qul huwallahu ahad tana da ɗimbin falala, Allah ka ba mu falalanta. Wannan shine bayani na farko. Bayani kashi na biyu shine darasin ita sura. Darasin da wannan sura take karantar da mu. Akwai hadisi wanda Jabir bin Abdullahi al-Ansari da Ubay bin Ka'ab suka ruwaito, hadisi ingantacce wanda yake cikin littafin Imam Tirmidhi da Imam Al-Hakim da Ibn Khuzaimah da Abu Ya'la da littafin Imam Tabarani, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai suka taho gurin shi suka ce mar ya siffanta musu ubangijinsa, shi bai bautan wato gunki, bai bautan addini irin na Kirista ko Yahudawa, to shin waye Allahnsa, ya siffanta shi. Fa nazalat, shine sai ita wannan sura ta sauko gaba ɗayanta lokaci guda. Allah ya ce wa Annabi, kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ya fassaranta? Mu ƙyale Annabi ya fassara abinsa da kanshi. Cikin wannan hadisi Annabi ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sai Annabi ya ce li'annahu, domin kuwa laisa shay'un yuladu illa sayamutu, duk abin da aka haife shi to zai mutu, ko in dai haihuwarsa aka yi to a kwana a tashi ko zai mutu. To saboda haka shi Allah ba a haife shi ba. Wala shay'un yamutu illa yurasu, sannan duk abin da zai mutu za a gaje shi ko? To shi ko Allah ba shi da magaji. Maimakon haka ma inna nahnu narisul arda wa man alaiha, Allah ya ce muke gadon duniya din. Domin in ka ce Allah an haife shi, subhanallah, kamar kana nufin kenan Allah yana da farko, duk wanda yake da farko kuma yana da me? Ƙarshe. To kaga ko idan Allah yana da ƙarshe bai zama mai cikakken iko ba, idan ƙarshen sa ya zo wani Allah ne zai ci gaba da kulawa da halittu? Saboda haka wajibi ne a siffanta Allah da lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan ba shi da wani sa'a, ba shi da wani sa'a wanda yake daidai da shi. Manzon Allah ya ce kufuwan ahad shibhun wala adlun, Allah ba mai kama da shi, Allah ba mai daidai da shi. Kun ga manzon Allah ya fassara mana kul huwa shi da kansa, khalas, in ji Balarabe, shikenan ba kuma sauran fassara. Mu gode ma Allah, wallahi mu gode ma Allah da ya ba mu Annabi Muhammad, mu gode ma Allah da ya nufi muna musulmai, mu gode ma Allah da ya karantar da mu siffofinsa, domin siffofin Allah da ke cikin Ƙur'ani sun dace da tunani na ɗan adam. Ayu ka gani, qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne ko? Domin in ka ce biyu ne to rigima ta same ka, sai ka yi bayani shi wancan dogo ne, wannan gajere, ƙato ne wancan, wannan kumama, dole bayani sai. Amma in ka ce ɗaya ne ko ka ce to wannan ko shi kenan dai ɗaya ne, kaga shi ya san kansa. Sai Allah ya ba mu misali yadda ya dace da tunanin ɗan adam, dan duk mutum in aka ce mar Allah ɗaya ne magana ta fi kama hankalinsa. Allah ya ba mu misalai da yawa cikin Qur'ani yana nuna mana cewa wato.
Siffofin da Allah ya ba mu cikin Ƙur'ani ɗin nan sun fi dacewa da tunani na ɗan adam. In ka koma Kiristanci za ka samu akwai rigima, ka koma Yahudanci akwai rigima, ka koma tsafi akwai rigima, sai ka dawo karantarwar manzon Allah. Misalin da zan baku cewa aƙidar tauhidi ta musulmi ita ce ta dace da hankali, mu duba suratul Baqara. Allah ya ce wa qalu takhadha Allahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah ya ce wa qalu takhadha Allahu walada, suka ce wai Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Ashe kaga riƙon ɗa ƙazanta ne ko? Ce tsarki ya tabbata ga Allah. Bal gaskiyar magana ita ce lahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne duka. To kullun lahu qanituna, komai ka gani yana tawali'u, yana bin tsarin Allah. Komai ka gani a duniya yana tawali'u, yana bin tsari na Allah. Misali, komai ka gani yana da farko, ko komai ka gani yana da ƙarshe, komai ka gani yana da buƙata. Misali, bishiya tana da farko, tana da ƙarshe, ko tana ci, tana mutuwa. Haka ɗan adam, haka ƙwaro, haka halittu. Za ka ga siffa guda ta haɗa su, ya nuna maka wanda ya halicce su guda ne. Haka ne ko? Domin yadda ɗan adam yake da farko yake da ƙarshe, haka duk wata halitta take da farko take da ƙarshe. Yadda ɗan adam yake buƙatar wasu abubuwa kafin ya rayu, haka duk sauran halittu suke buƙatar wasu abubuwa kafin su rayu. Tunda mun samu daidaituwa a siffofin nan, yana nuna cewa wanda ya yi ka da wanda ya yi aladen gidanka ko karen gidanka duka mutum halitta guda ne, ko? Abu ɗaya ne ya yi su, bi ma'ana zati guda ne ya yi su, shine zati na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce badi'u samawati wal ardi wa idza qada amran.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce badi'u samawati wal ardi, kar ku manta fa shi ya kago halittar samai da ƙasa. Yaushe kuma zai buƙaci da? Shi ya kago halittar samai da ƙasa, ya kago. Misali, shi yayi dan adam, da ya dan adam sai ya sa masa sha'awa, ko ya sa masa yunwa, ya sa masa kishi, ya sa masa buƙata na jima'i da sauransu. Ba Allah ne ya samar ba? Da Allah bai bashi ba yayi sha'awan yayi jima'i ko yayi sha'awan ya ci abinci ko ya ji yunwa. Allah shi ya halicci mutum, don haka sai ya kago masa waɗannan abubuwa. Sai shi kuma Allah ne zai zama shi yake da sha'awa na ya samu ɗa. Badi'u, wanda shi ya kago halittun sammai da ƙasa ba tare da ya koya gurin wani ba. Wa idza qada amran, idan Allah zai hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah zai hukunta wani al'amari, yana ce masa kasance, sai abin ya kasance kawai. Saboda haka cikakken iko ga Allah shine ka ce mar shi ɗaya ne, ba shi da ɗa. Amma da zaran ka ce yana da ɗa, to rigima ta same ka. Ashe Allah yana da buƙata kenan. Kuma duk wanda ka siffanta shi da buƙata, ka siffanta shi da naƙasa. Domin yunwa naƙasa ce ga mutum, ko ba haka ba ne? Sha'awar jima'i naƙasa ce ga mutum, don tafi ƙarfinka, don haka ta sa wani kan tafi ma yayi zina, wani a kama shi akan zinan a hallaka shi. Ashe kaga naƙasa ce, sha'awa na ƙasa ce, yunwa na ƙasa ce. Sai ka ce Allah yana da ɗa, kenan kana siffanta shi da wata naƙasa ta buƙata. Kenan akwai wata sha'awa ga Allah wata sha'awar nan ta fi ƙarfinsa, dole sai ya kai ga jima'i. Dan in babu jima'i ba a haihuwa, ko? In ba haka ba, don me za a samu ɗa? Kai tunani. Karantarwar musulunci sai ya fi dacewa da tunani na ɗan adam. A suratul mu'minuna Allah ya ce mana mattakhadha Allahu min waladin.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin a suratul mu'minun aya ta 91. Ya ce Allah bai riki ɗa ba, Allah bai riki ɗa ba, amma ga wata hujja da za ta kama hankalinku, in ji Allah. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, babu wani abin bauta kuma tare da shi. Yace inda a ce akwai wani abin bauta tare da Allah, a ce Allah biyu ne ko uku, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah ya tafi da halittarsa, ko? Dole za a samu bambanci, dole za a samu bambanci.
Ko da gida guda ne aka ce an mutu aka bar wa magada, aka ce to an raba gidan nan, wannan ɗaki na Garba, wannan na Tanko, wannan na Barau, ko dole za a gane bambanci, saboda shi Garba ya fi ƙoƙarin tsare ɗakin shi har ma ya masa fenti, Barau ko ya zauna ya bari abin ya shashance, ko ya ce to idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da dole sai mun gane wannan halittar na Allah ɗaya ne, wancan kuma na second Allah ɗin ne, wancan na third Allah ne. Shin kana bambantawa? To ka gani wannan ma ya kama hankalinka ko? Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma dole za a samu rigima, saboda wani sai yayi ƙoƙarin yafi wani. Wata rana Garba zai zo samu Barau ce sayar min da ɗakin kamar da Allah saboda zan ƙara mata, ko rigima sai ta kaure, don duk inda aka samu haɗin gwiwa to dole sai an samu rigima a ciki. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, ƙwarai kuwa. To shine Allah ya ce subhanallahi amma yasifuna, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke siffanta shi. Allah ya tsarkaka, bi ma'ana siffanta shi da ɗa ko kuma yana da wani abokin tarayya, wato na ƙasa ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu hujja. Shi yasa a suratul Kahfi Allah ya fara da cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Ƙwarai. Kabura kalimatan.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Suratul Kahfi farkonta Allah maɗaukaki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar ma bawansa da wannan littafin Qur'ani. Kai mun gode maka ya Allah, mun gode maka. Walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya Qur'ani karkatacce ba. Qur'ani karantar wanda ke cikin sa yana tafe sadida. Qur'ani babu wani sashi na karantarwansa da ya saba tunanin dan adam, babu. Mun gode ma Allah. Liyanzura allazi wato iwajan abin nan qayyiman, Allah ya ce littafi ne tsayayye. Liyanzura ba'san shadidan min ladunhu, Allah ya saukar da Qur'ani ne saboda yayi gargaɗi ga mutane akwai wata azaba mai tsanani wadda za ta zo daga wajen Allah akan waɗanda suka saba mishi. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati, Allah ya saukar da Qur'ani saboda yayi albishir ga waɗanda suka yi imani suke ayyuka na ƙwarai. Allah ka samu na ciki. Anna lahum ajran hasana, lalle za su samu wato suna da wata lada kyakkyawa a ranar tashin kiyama kenan. Allah ya ce makithina fihi abada, suna tabbata cikin gidan aljanna kenan har abada, domin aljanna ita ce ladan da za a ba su. Wa yunzira alladhina qalu takaza Allahu walada, Allah ya saukar da Qur'ani ne kuma saboda dalili na biyu, ya ja kunnan waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, Allah ya saukar da Qur'ani don ya gargaɗi waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Kaga Qur'anin gaba ɗaya ma an saukar ne saboda a ja kunnan Kirista. Ce to yanzu in kana wa'azi akan Allah yana da ɗa, kuma dalilin saukar Qur'ani kenan ko? Sai Allah ya ce malahum bihi min ilmin, ba su da wata hujja akai. Kai ba ma su ba, wala li abaihim, iyayensu ma magabata ba su da hujja. Kuma haka ne, ce ka Allah uku, to shikenan da tijo Allah uku, ga ya ya suke. Kaga rigima ta same shi ko? Rigima ta same shi. Akwai babba, akwai ɗa, akwai ruhu mai tsarki. To wannan rigimar ta wajen bayani sai a gane to shi wannan babban ya aka yi zama babba, tunda dai an ce su uku ne, ai kenan ya kamata a yi rabo daidai, ko kuwa an ce abu uku ya kamata a ce kowane da kaza, amma akwai babba, akwai babba, the Father, the Son and the Holy Spirit. To wani gefen ne na jikinka Holy Spirit yayi, wani gefen ne kuma the Son yayi, wani gefen ne da Father yayi? Misali dai, kaga daga nan da ka fara tambayar sa hujja sai ta gagare shi. Wallahi maganar gaskiya ce, Allah ne ya faɗa, malahum bihi min ilmin, ba su da hujja in ji Allah. Kuma haka ne, ba su da ita. Dan mutumin da ka tsaye shi kace gaya maka dalilin da yasa yake Allah uku ne, ba zai iya ba.
Ya gaya maka dalilin yasa Allah yana da ɗa, ba zai iya ba. Allah yana da, to ka taɓa zuwa ne ka gan shi da mata ko ƙaƙa abin ya yi? Ba zai iya ba. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalman nan da take fita daga bakin su, kalman nan ta yi girma wallahi, in ji Allah da kansa, kalmar babba ce. In yaquluna illa kaziba, kuma ba abin da suke faɗa face ƙarya, ƙarya suke faɗa, wallahi ba su da hujja. In ba ku wani misali guda ɗaya tak, a Amurka akwai wata mujalla, jarida da ake kiranta Washington Post, The Washington Post. Ka duba jaridan nan da aka buga na January 5th January 1978. 1978, wato wani mutum ne a cikin jaridan suka yi bayaninsa, suka ce a University of Richmond professor Dr. Robert Alley, wani professor ne wato na wata jami'a a Amurka da ake kira abin nan a wani gari can da ake kiransa Richmond. Sunan professor ɗin Dr. Robert Alley. Da can shi yake chairman na Department of Religion Affairs a wannan jami'a ɗin. Shi ne jaridan ta buga labari game da shi, ta ce he lost the chairmanship of the Department of Religion there because he holds the view that Jesus never claimed to be the son of God. Wato akwai bincike da ya yi ta yi, shi yasa suka ce after considerable research into newly found ancient documents. Wato shi wannan mutumin shine shugaban wato kamar sashi na jami'a din wanda yake kulawa da harkan addini. To tun da yake shine shugaban wannan sashi, kaga ya kamata ya zama mai bincike ko? Saboda yawan tambaya irin na ɗalibai da sauransu, ya zama yana da hujjoji da sauransu. To yawan binciken da yake yi sai ya gano cewa Jesus never claimed to be the son of God. Annabi Isa bai taɓa da'awar ɗan Allah ba ne. Ya gano wannan hujja, da ya fito sai ya rubuta littafi a kai. Dr. Ali concluded that the Bible passages where Jesus talks about the Son of God are later additions. Yace duk inda ya samu warkokin Bible da ake cewa Annabi Isa ya magana ce game da ɗan Allah, ɗan Allah, sai ya fahimci ba zamaninsa ne ma aka samu wannan maganan ba, bayan Annabi Isa ya mutu ne a da'awarsu da shekaru fiye da 300 wasu suka ƙago suka ƙara cikin maganganun Annabi Isa. Wannan mutumin profeso ne a Amurka. Idan kana da kwamfuta, kana da intanet, ka buga ma Washington Post, ka ce kana buƙatan ka samu labari na wannan jaridan da aka yi ran 5 ga watan abin ga watan January 1978, wallahi zaka gani. Mutumin nan ya fito ya yi da'awar cewa babu hujjar a ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Shugaba ne na wani Department of Religion Affairs. Saboda haka sai wato hukuma ta jami'a ta kira shi, ta ce baka yadda Isa ɗan Allah ba ne? Ya ce ya ce to mun cire ka daga mukaminka. Kaga irin wannan tunanin shi ke hana malaman su musulunta. Ya san in ya musulunta za a ƙwace mota, in ya musulunta matan da ya aura za a ƙwace, in ya musulunta za a kore shi daga gidan, dan gida ne na coci ko? To wannan tunani shi ke hana shi musulunta. Amma bil haƙiƙa babu mutumin da tunaninsa bai ba shi cewa Allah ɗaya ne ba, babu shi. A suratul An'am aya ta 101 Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum. Su Larabawa su ma suna da nasu irin shirkan kamar na Kirista. Su kuma Larabawa cewa suke yi aljanu ‘ya'yan Allah ne. Kafin zuwan manzon Allah akwai wata ɗariƙa ta Larabawa, akwai wata ɗariƙar kuma su ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Ɗariƙu dai ga sunan iri-iri. Allah ya ce to wa kharaqu lahu banina wa banatin, shikenan kuma kowace al'umma sai ta ringa kago ma Allah ƙarya, wannan su ce aljanu ne ƴaƴan, waɗannan su ce mala'iku ƴaƴa mata ne, Yahudawa su ce Uzairu dan Allah, Kirista su ce Annabi Isa dan Allah, suna ta kago masa. Allah ya ce bi gairi ilmin, babu hujja. Wa ya taba zuwa sama ya ga Allah? Wa ya taba? Bare ya ba da shaida cewa Allah nan yana da ɗa.
Yanzu a fahimta, a wayewan kai na duniya a yanzu, shikenan mutum sai ya ce maka George Bush ya mutu dai. A yanzu za ka yadda? Ba za ka yadda ba ko? Me za ka yi mara? Za ka tambaye shi ina hujja ko kuwa? Amma kana zaune wani katon banza ya ce maka Allah yana da ɗa, ya ce eh, oh oh, shi ba ka tambaye sa hujja? Wanda yau in an ce Obasanjo ya ce kaza, ba mu yadda sai mun nemi hujja ko? To dan me zai sa shi Allahn da ya yi mu in ya faɗi magana ba za mu yi bincike ba? Haka kawai sai mu ɗauki magana ba ma tunani. Allah ya ce bi ghairi ilmin. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah, amma yasifuna, Allah ya fi ƙarfin abin da suke siffanta shi. Sai Allah ya musu tambaya, duk wanda yake cewa Allah yana da ɗa, ga tambaya: badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce badi'us samawati wal ardi, Allah fa shi ya kago halittan samai da ƙasan nan, duk abin da ke cikin sama da ƙasa nashi ne, shi ya kago halittan su. To tambayar ita ce, anna yakunu lahu waladun, ta ya za a yi samu ɗa? Walam takun lahu sahiba, kuma ba shi da mata. Ta ya za a yi samu ɗa ba shi da mata? Sannan kuma ma shi ya kago komai yake sama da ƙasa, shi ya kago halittansa. Sai ce wa khalaqa kulla shay'in, komai ka gani shi ya halicce shi, dukkan komai Allah shi ya halicce shi, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah ya san sirrin duk wani abu. To shi kuma wannan za a ce yana da ɗa? Me ya buƙatar sa game da ɗa? Wa ya halicci mace? Wa ya halitta mata sha'awa? Wa ya halicci namiji? Wa ya sa masa sha'awa? Yaushe kuma shi zai zama yana da irin wannan sha'awa? Allah ya ce to zalikum Allahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum Allahu rabbukum, wannan fa shine Allah Ubangijinku, la ilaha illa huwa, babu abin bauta sai shi Allah. Khaliqu kulli shay'in, Allah shine mai halittan dukkan komai, fa'buduhu, don haka ku bauta ma Allah shi kadai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah shine wato abin dogaro ma dukkan komai. Sai Allah ya tambaya, ko dai kun taba ganin sa ne kuke faɗan haka? Yace ai la tudrikuhul absaru.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absaru, gannai ba su riskan Allah maɗaukaki, duk wani ido bai ganin Allah. Ko akwai wanda ya taba ganin shi? Ba wanda ya taba gani. Wa huwa yudrikul absar, Allah shi yake riskan gannai. Wa huwa al-latiful khabir, Allah shi ne mai tausasa mai ba da labari. Shine sai Allah ya ce to ku da kuke faɗan wannan magana, yanzu Qur'ani ya zo muku, qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basairu min rabbikum, abin lura dai ya zo muku daga gurin Ubangiji. An buga muku misali, babu yadda za a yi a ce Allah yana da ɗa ko mata. Faman absara fali nafsihi, wanda ya sa lura da wannan magana yayi don kansa. Wa man amiya fa alaiha, wanda yayi ya rufe idonsa ya ƙi bin shiriyar Annabi Muhammad yayi makansa. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai tsaro ba ne akan ku. Ku duba littafin Bukhari, Sahihul Bukhari, hadisi na 3193, 4482, 4974, 4975. Abdullahi bin Abbas, Abu Hurairah suka ruwaito hadisul Qudusi. Allah da kansa yake magana. Allah Maɗaukaki ya ce kazzabani Ibnu Adam wa lam yakul lahu zalika. Na yi magana, ɗan Adam sai ya ƙaryata ni kuma ba shi da hujja, in ji Allah. Wa shatamani wa lam yakul lahu zalika. Sannan ɗan Adam ya zage ni, ya mun ashar, kuma ba shi da hujja. Fa amma takzibuhu iyaya, amma ƙaryata ni da yayi, fa za'ama anni la aqdiru an u'idahu kama kana. Wai ɗan Adam ne yake riya cewa ba zan sake halittarsa ba bayan ya mutu kamar yadda da yake. Ya ƙaryata ni, wai ba zan iya sake halittarsa ba bayan ya mutu, kuma na ce zan iya halittarsa, sai yake ƙarya ne. Sai Allah ya ce to kuma ni na yi shi da farko, walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi. Fara halittan ka da bai zama mun abu mai wuya ba, maimaita shi ba zai zama abu mai wuya ba.
Da ina kake Allah ya yi ka? Yace to bayan ka mutu zai sake yin ka. Sai ka ce ka yi haba, bayan tsutsa ya cinye an manta ma da ko. Allah ya ce to ka karyata shi. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce wa amma shatmuhu iya, ya zagi na kuwa da yayi, fa qawluhu li waladin, ya ce ina da da, wannan ya zage ni. Inji Allah maɗaukaki, ya ce ina da da, ya zage ni. Ce fa subhani an attakhidha sahibatan aw walada, tsarki ya tabbata gare ni, yaushe kuma zai riƙe mata ko da? Mata ko da ai sai halittu. Ba ganin alade ma akwai mata ko? Karnuka ma suna da mata, birrai suna da mata ko ne? Jaki yana da mata, sauro ma yana da mata ko babu? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, komai Allah ya halicci biyu, akwai namiji akwai mace. Sai kuma Allah shi ma ya shiga cikin wannan group din, shikenan kuma an wulaƙanta Allah. Subhani an attakhidha sahibatan aw walada, wallahi zagin Allah ne. Duk mutumin da ya ce Allah yana da ɗaya zage shi, ka wulaƙanta Allah. Ka duba littafin Bukhari, Sahihul Bukhari, hadisi na 699 da hadisi na 7378, da littafin Muslim hadisi na 2804, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ahadun asbara ala adan sami'ahu min Allah. Ba wanda yafi Allah haƙurin cutan da yake ji ana masa, ana zagin sa yayi haƙuri, ba wanda yafi Allah haƙuri, in ji manzon Allah. Ba wanda yafi Allah haƙuri, ana zagin sa yayi haƙuri. Sai manzon Allah ya ce innahum la yad'una lahu waladan, suna cewa Allah yana da ɗa, wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum, duk da kuma haka sai Allah yana ba su lafiya, yana ba su abinci. Sun ce yana da ɗa, sun zage shi, amma duk da haka sai ba su lafiya, ya ba su abinci. Wa ya fa Allah haƙuri, in ji manzon Allah. To kar ku manta, tsinanne ne duk mutumin da ya zagi Allah. Domin yanzu in baka misali, inda zaka ce wance ta yi zina, baka da shaida, an ce ina shaida, baka da shi, kayi menene? Kayi kasafi ko? Kayi kasafi gare ta. A shari'a musulunci wanda ya kasafi fa bulala nawa? Sai amma bulala. To ina kuma ga mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, sai ka ce ina hujja? Na je gaban alkali. Ai ya kamata idan mutum ya ce wance ta yi zina a gaban alkali aka yi masa hukunci saboda bai da shaida, in aka kawo mutum gaban alkali aka ce ya ce Allah yana da ɗa, shi ma ya kamata a tambaye shi ai ko ina hujja? In bai da shi yayi ma Allah mene? To bari ku ji, tsinanne ne, domin a suratul Ahzab aya ta 57 Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Sake wannan aya don Allah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Kara mana guda.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Duk mutumin da ya ce Allah yana da ɗa ya cuci Allah. Allah ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, duk kuma mutumin da ke cutan Allah ya cuci Annabi Muhammad, to waɗannan mutane la'anahumullahu, Allah ya tsine musu fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah ya tsine musu, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tanadin azaba mai wulakanci. Allah ka tsare mu. Wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati, wanda yayi ma Allah kazafi Allah ya tsine mishi, wanda yayi wa Annabi Muhammad kazafi, wanda ya masa ƙarya kenan, Allah ya tsine mishi. To wanda yayi wa mu'minai, yayi wa mu'mini namiji ko mace kazafi, ya ce wance ta yi kaza ko wane ya yi kaza bi gairi maktasabu, alhali ba su yi ba, Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina, waɗannan sun ɗauki kiran ƙarya kuma laifi mabayyani. Ka ƙaga ƙarya ka jingina ma mumini ko mumina, kayi laifi, bare kuma ka ce a ce kayi ƙaryan nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka jingina ɗa ga Allah wani babban ƙazafi ne, ƙarya ce katuwa. Shi yasa a can baya Allah ya ce mana kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalman Babba ce da take fita daga bakin su. Wannan kalma take fita daga bakin su cewa Allah yana da ɗa, kalma ce babba. In yaquluna illa kaziba. A suratu Maryam ya mana bayanin siffan don ku gane girman kalman, yace wa qalu takhadha ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم أدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce a suratu Maryam aya ta 88, wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah ya riƙi ɗa, mai rahaman nan wanda ya ba su abinci, ya ba su arziki, ya ba su lafiya, ya ba su ‘ya'ya. Wai saka masa da za su yi shine zai ce yana da ɗa. Sun gama kyauta mishi. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da wani abu mai munin gaske. Me yasa yake da muni? Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Duk sa'ilin da mutum ya ce Allah yana da ɗa, sama sai ta yi yunƙurin ta tsatsage, ƙasa na ƙoƙarin ta kyakkece, duwatsu na ƙoƙarin su murƙushe su zama gari, sai Allah ya ce ku dakata, ku yi haƙuri. Wallahi shi sa annabi ya ce laisa shay'un asbara min Allah ta'ala, babu abin da yafi Allah haƙuri. Duk sa'ilin da aka ce Allah yana da ɗa, wallahi sammai ɗin nan gaba ɗaya ƙoƙari suke su tsatsage, ƙasa ta fashe, duwatsu su ruguje, su nike, su zama gari. Me yasa? An da aulin rahmani walada, kawai saboda an ce Allah yana da ɗa. Sama na mamakin ɗan adam, ƙasa na mamakin ɗan adam, dutse na mamakin ɗan adam. Yanzu kai ɗan adam zaka siffanta Allah da ƙarya, baka da hujja, baka san girman Allah ba. Kuma yan bagi lirrahmani an yattakhidha walada, ko bai kamata ma Allah a ce yana da ɗa ba, bai ma kamata ba. Kai ɗan adam ma da a ce ya ka ce Allah yana da ɗa, ya kamata ka ce ka bai da shi, saboda samun ɗa wani abu ne wanda na ƙasa ce ga ɗan adam. Kana son ɗa ne saboda ya gaje ka bayan ka mutu, ko kuma a'a saboda sha'awa da ka biya buƙatar ka da matanka aka samu ciki aka haifa. To akwai abin da ya kazanta irin mani da sauransu. Yanzu shine ko zaka jingina Allah da irin wannan? Allah ya ce to bai ma kamata ku ma ku faɗi hakan ba, bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba. In kullu man fis samawati wal ardi, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa ɗin nan, mutum duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, illa atir rahmani abda, face yana zuwa ma Allah a matsayin bawa. Duk wanda ka gan shi bawa ne na Allah, domin kuwa dole yayi yanda Allah yake so. Sai Allah ya ce to amma ku ƙyale su, laqad ahsahum, Allah ya lissafa su. A Yola akwai mai cewa Allah ka ɗaya yana da ɗa, mutum 500 ne ko 1000, a Jimeta mutum kaza ne, a Jos mutum kaza ne, Kano mutum kaza ne, Amurka mutum kaza ne. Laqad ahsahum, Allah ya lissafta su, wa addahum adda, kuma ya ƙirga su iyakan kirgawa. Ya ce to wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma kowane ɗayansu a ranar tashin kiyama zai zo shi kadai ba fasto, sai ya tsaye da shi. Ce to kai wani karambani yasa ka ce ina da ɗa, sai ka gaya mai yau. Karatun mun koro kuma gashi lokaci ya wuce ma. Eh? A bai yiwuwa. A kuma dai a gaba da yawa, Allah shi ba mu ladan karatu da muka yi. Ake mun yi bayani cewa an fara gina masallaci a makaranta Aliyu Mustapha Academy. To abin da ya tabbata ƙarya ne, ta yiwu akwai yaudara cikin al'amarin, domin ga ƙungiyar musulmi na makarantar sun aiko wannan wasiƙa suna neman a taimaka musu da addu'a yadda za a ba su ma fili su gina makaranta. To ni ba zan iya ba su addu'an da za su yi saboda ba su fili su gina makaranta ba, sai dai masallaci, sai dai mu yi addu'a Allah ya ƙara musu imani su bar makarantar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. A da Allah jama'a zauna, ina tsammanin an yi bayani tun ra'an nan don tambaya yana cewa a shin malam yana da ingancin wannan bayanin da ake cewa duk mutumin da ya mutu a cikin ruwa ko gini ya fada a kansa ko kuma gobara ya ƙone shi, shi ma ya shahada? Da ya karanta a cikin Majma'ul Bahrain ne, bai san ko.
Sai wannan gaskiya ne, waɗanda suka yi shahada mutum 27 ne. Ka duba Fathul Bari an kawo su kidaye, akwai wasu littafai ma musamman Al-Jihad wal Mujahidun da sauran littafai ire-iren waɗannan wanda suka yi bayanin jihadi. Shahada tana da nau'uka har 27. Ba shakka wanda wuta ta cinye shi yayi shahada, wanda ya mutu a ruwa yayi shahada, wanda ta mutu, matar da ta mutu wajen naƙuda ta yi shahada. Suna nan da dama, amma dukkan su shahada su ba ta hana musu sallah, illa kawai mutumin da ya mutu a filin yaƙi. Sannan wancan ita ce babbar shahada, mutumin da ya rasa ransa a filin yaƙi lokacin da ake faɗa na addini.
Wannan tana tambaya kan cewa malam, shin wai da gaske ne yin amfani da wannan always abin da ake amfani wannan abin nan auduga da mata suke amfani da shi wai haramun ne? Don ta ji ana haramtarwa, shin haka ne?
To lallai akwai lokacin da ake ta tuhumar a kamfanin, kuma abin ya tabbata akwai gaskiya cewa yana cutarwa din, don mun samu shaida mutane da yawan gaske. Amma yanzu ban sani ba ko an gyara, don akwai lokacin da ma suka janye buga Always din kwata-kwata, ba a samun shi ma a kasuwa a ta can guraren mu, ban san nan ba. Saboda haka ban sani ba yanzu ko dai sun gyara ko ba su gyara ba, wallahu alam.
Wannan yana cewa don Allah malam yana son kai mai bayani a sunnance, shin me matsayin siya da sayarwa a cikin masallaci da kuma cigiya? Ya ji wasu suna cewa bayi da kyau, wasu kuma suna ganin kamar yana da kyau suna yi.
Ciniki a masallaci akwai babin sa littafai da yawa, haka ma kuma wato sanarwa. Illa abin da malamai suke faɗa shine duk mutumin da ya tashi cigiya cikin masallaci yana ƙoƙarin ya kawo wato ya mai da masallaci ya zama kamar wani dandamali ne na abin nan sanar da jama'a. Don haka har ma hadisan suna tsawatar da cewa in ka ji mutum yana cigiya sai ka ce masa kada Allah ya sa ku gane. Amma bai hana a yi sanarwa, bai hana kuma a yi ciniki, matuƙar cinikin ba zai kai ga ɗauke hankalin musulmai ba, wannan bai haramta ba. In je aka dubi littafan sunna insha Allah za a ga bayanin nan da na yi daidai ne.
Wannan yana cewa malam, kasantuwan kana ƙoƙarin fahimtar da mu sunna irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ina tambaya akan huɗuba da ake da Hausa, to wannan yana da asali a